Kinga, mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta hada.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 Data ita take kawo ta gidan nan, domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 Data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwabi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV ko TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati. Siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Sunana Darakta Ɗan Hausa, mai talla shi ke da riba. Shiri ne wanda zai yi ninkaya wajen kawo muku talla na manya da kuma ƙananan kamfanonuwa. Ga masu son mu tallata musu hajar su ta cikin wannan shiri na mai talla shi ke da riba, za su iya tuntuɓa ta kai tsaye akan email ɗina danhausang@gmail.com. Ku garzayo akan farashi mai rahusa. Tallanmu na farko a wannan rana talla ne na zazzafa kuma haɗaɗɗen milkshake daga kamfanin Food Picasso.
Suna da coconut milkshake, strawberry, chocolate, vanilla, banana, cappuccino, Oreo, lotus, cookies cream and peanut butter. Ku saka oda ta hanyar kiran lambar su 09073311571 ko kuma ku tuntuɓi Instagram handle ɗinsu Food Picasso NG ko kuma ta Gmail mahabubamina4@gmail.com.
Daga nan kuma sai mu yi ninkaya zuwa ga Hauwa Utunau, ita ce CEO ta babban kamfanin Heart Stitches, ma'ana kamfanin da suka kware wajen saƙar hannu, fikira da ƙwaƙwalwa.
Suna da design na handmade handbags one in town. Zaki zaɓi design da color da kike so, ki biya a yi miki jakarki unique to only you. Suna koyar da saƙar kwarashi online da kuma zahiri ga matan aure da kuma 'yan mata. Ku saka oda ta hanyar 07035845999 ko kuma Instagram Heart Stitches 77.
Ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan ja ku mu tafi Unique Fabrics da ke Kantin Kwari, kamfani ɗaya tilo da suka ƙware wajen kawo shaddoji, leshi, atamfa, 'yan yayi, 'yan zamani na 'yan birni.
Akwai kayayyaki irin su Swiss lace, Swiss atamfa, jacquard voile, embroidery atamfa, premium lace, printed lace, super wax, grand super, applique atamfa da lafaya. Suna nan a IBB Way, Ibrahimawa Plaza, shago mai lamba 4, 5 and 6, kasuwar Kantin Kwari, ko ku kira su a lambar wayar su 081 49 47 2225.
Ku zo mu garzaya in kai ku Smart Influence Hub, waɗanda suka ƙware wajen yin abubuwa da dama, amma ba zan ja ku da nisa ba, ku biyo mu domin in nuna muku.
Suna yin rijista ta CAC, SMEDAN, TIN, NAFDAC, SON, online registrations, influencing, voice over da kuma yogo fura mai ɗan karan daɗi, catering services, cleaning products, graphic design. Ku kira su a 07063542364, IG, TikTok da Facebook handles ɗinsu @SmartInfluenceHub ko ta email smartinfluencehub@gmail.com.
Ga masu son mu tallata musu hajar su ta cikin wannan shiri na mai talla shi ke da riba, za su iya tuntuɓa ta kai tsaye akan email ɗina na danhausang@gmail.com. Ku garzayo akan farashi mai rahusa.
Wata shida. Wata shida. Wata shida.
Kika ci gaba da ninkaya cikin duhu ba, kina ƙara ɓata darni ne wallahi.
Sunana Zara Ali. Ni marainiya ce. Mahaifina ya rasu ya bani da gado masu yawa. Ni 'yar Kano ce. Dalilina kuma na zuwa Kaduna, auren dole za a min sai na gudu. Iyakacin abin da nake bukatan da ka sani a tattare da ni kenan. Sai kuma abin da nake nema daga gare ka.
Me kenan?
Ina son mu yi auren bogi da kai. Ka bi ni zuwa Kano a matsayin mijina. Za mu yi zama ne a matsayin ma'aurata na wata 6. Ina son mu gamsar da mutane da kuma dangina. Bayan wata 6 za mu rabu. Zan baka naira miliyan 20. Cash.
Wata shida.
Hajiya, ya za ki zo min da batu irin wannan? Wannan wani irin shirme ne da sakarci? Ba ki sani daga ko ina ba, ban san ke wace ce ba. Ta ya zan yarda da wannan tsarin?
Kaga malam, ba fa kyauta za ka mini ba. Zan baka kuɗi ne masu tsoka. Kuɗin da zai iya siyan maka babban gida a unguwanku. Za ka iya fara business, sannan kuma zai jawo maka mutunci har a gurin abokananka da suke ganin ka a matsayin banza.
Kinga Hajiya, ni bana daga cikin mutanen nan wanda kuɗi yake rinjayar su, su sayar da mutuncinsu saboda takardu. Takardun banza wanda a nan ake samu, a nan take amfani, kuma a nan za ka mutu ka bari. Ni mutunci na ba kamar riga ba ne wanda za a iya zuwa a kasuwa a saya. Mutunci na jinin jikina ne. Kuma babu abin da zai raba ni da ita banda mutuwa. Na bar ki lafiya.
Dakata. Har yanzu akwai sauran lokaci. Sannan na san maganar da na kawo ba lallai ne kanka ya ɗauke ta a yanzu ba. Ka samu ka zauna, ka yi tunani, ka yi nazari a kanta. Sai ka dawo. Ƙofa buɗe take, ina jiran ka.
Wata shida.
Babawo.
Allah ya taimake ka.
Ina so a binciko min ita. Ina so in san wace ce ita da ainihin asalinta.
Ba damuwa, ka ɗauka cewa an gama.
Ya kike gani?
Mu ƙyale shi kawai. Tunda ba shi kaɗai ba ne namiji, akwai maza ire-irensa da kuma waɗanda suka fi shi ma. Kar mu tsaya mu ce lallai sai shi, mu ɓata ma kanmu lokaci.
Ba za a yi hakan ba.
Me yasa?
Na ji daɗi da ya fito ya faɗa mana iya gaskiyarsa. Ina ganin mu bashi lokaci Dan na yarda da cewa zai dawo.
Anya kuwa? Gani nake yi kamar bai kai matsayin da za mu jira shi ba. Kar fa ki manta, sunan ki Zara. ‘Yar attajiri kuma attajira. Wacce take da damar mallakan duk abin da take so, a lokacin da take so, a kuma yanayin da take so.
Ko kaɗan baki yi ƙarya ba. Amma kuma kada ki manta, na bar sunana, matsayina da ahalina domin cancanta da kuma sanin gaskiyar rayuwa. Mu ije maganar matsayi a gefe, mu riƙe kima domin ita ce mu.
Hakan yana nufin mu jira shi kenan?
Hakan baya nufin lallai sai mun jira shi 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 kaɗai. Akwai ire-irensu da yawa. Amma a yanzu shine ya zo hannu. Let's give him time. Zai dawo.
Ba damuwa tunda haka kika ce. Sai mu jira shi kawai.
Thank you.
Ya kamar baki yarda ina son ki ba ne?
Ba ban yarda ba ne. Abin ne kawai da mamaki. A ce saurayi kaman ka, kana so na a matsayina ta bazawara mai 'ya'ya uku? Abin ne yana ɗaure min kai sosai.
Haba Falmata. Ai soyayya ba ruwan shi da duk wannan abubuwan, duk wannan babbace babbace ba ruwan soyayya da shi. Domin kin ga idan kin amince da ni, duk wannan ba matsala ba ne. Duk ki ɗauka ma an wuce wajen.
A'a, ba a zo wajen ba tukunna.
To, shikenan. Sai dai kuma ban sani ba dai za ki ƙi ni ne saboda ni talaka ne. Domin na san mata da yawa ba su son kasancewa da samari don ba su da 'ya'yan banza. Haka ne?
Ba haka ba ne, amma ka fahimce ni.
Ni ko na fahimce ki Falmata, amma ke kin kasa fahimta. To, yanzu dai kawai ki faɗa min, ni ne ba kya so ko kuma aure ne baki shirya ba?
Saurayi kamar ka wanda bai taɓa aure ba, ta yaya za ka sanar da iyayenka za ka auri bazawara? Bazawara wacce take da yara ɗai-ɗai-ɗai har guda uku. Wallahi ina tausayin ka ne. Ina duba makomata tare da na yarana ne.
Duk wannan ba matsala ba ne, in dai har mun riga mun gana da juna, ragowar kawai mu bar wa Allah.
Yanzu ina da ɗan inda zan je, kawai ina ga sai mun ƙara haɗuwa. Sai na dawo. Bye bye.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam. Malam.
Assalamu.
Sannu da zuwa, sannu da zuwa. A'a.
Sannu babu, ina wuni?
Lafiya kalau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Sami ku lafiya.
A'a. Sannu.
Yawwa.
A'a. Ya gari, ya kwana biyu?
Lafiya lau.
Kuna nan kalau?
Alhamdulillah.
Amma dai kai kin ban mu a cikin zulumi da fargaba fa. Kin san gidan nan an zo neman ki ya fi so uku? An ce kin bata bat.
A'a, ba bata ne ba, guduwa ne. Saboda abin da ke faruwa a gida, amma shi yasa ma na zo in ga kawu saboda ina da wani magana mai mahimmanci da nake son yi da shi.
Malam.
Ke ce kuma ta fata ba a ganta.
Ga ta nan, malam. To a dai in ba ku guri tukunna.
Bismillah. Eh to.
Ku samu kuɗin.
Ba dai kun gama naku ba.
Eh.
Sai mi namu.
A'a, ban mu riga mun gama ba fa, akwai da mantuwan nan dai ko?
Insha Allah.
Ke ya buni na ke na ci. Ai ba ki kama da mutum da tuwo ba. Ke dai ki ƙyale mu mu ci dumaman tuwo, ku da kuke cin kaza da menene da shawarma da
Na dawo gida, ai ka saka ce duk abin da ka zama kada ka manta da gida.
Allah ya sa. Za ki iya cin abincin garin? Zara'u, na san halin na kowa shi ya sa kika gudu, kika bar gida. Dan uwana ne, amma gaskiyar magana ba shi da kirki.
Haka ne kawo.
Ni kuma kin san ba zan cutar da ke ba, ba zan yadda a yi miki auren dole ko a tilasta miki a yi miki abin da zai bata miki rai ba, domin me rashin mahaifinki a raye wasu abubuwan da suke faruwa, amma ni ba zan ci amanar mahaifinki ba. Ina son abin da kike so kuma zan shige miki gaba a bisa wannan al'amarin.
Na gode kawo. Ina godiya da irin kular da kake bani. Da dama auren dole ne suke son su yi min. Shi yasa na gudu na bar musu gidan da garin.
Gaskiya ne ba kyau, kuma mu ma ba za mu so auren dole ba, domin ai an wuce zamanin da za a ce za a yi wa mutum auren dole, ko ba haka ba? San dai ana son zaman lafiya da kwanciyar hankali, a baka wanda kake so.
Kuma ina da wanda nake so, shi yasa ba zan iya auren wanda suke son su haɗa ni da shi ba. Amma kawu, ina neman alfarmarka, saboda cikin ganganci irin nawa na je na yi aure. A yanzu ma maganar da nake maka a matsayin mata aure nake maka magana.
Aure? Duk ina dangin namu, ina duga mu a raye kice zaki. To ina la nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidaini adl din da aka faɗi fa, su waye suka zama miki wayannan din?
Kawu, na san ban kyauta ba, amma a yanzu taimakonka nake buƙata, saboda na san idan ka amince su ma dole sauran su haƙura su karɓi mijina.
Eh, welcome. Ba gaisuwa. Eh, morning, aiki. Kai kuma fa, ya sunanka?
Musa Sa'idu.
Kalli kanka wani cibir cibir da kai. A PC.
Yes, sir.
Zo mai da wannan sai. Kai kuma fa? Ok, ku ne aka kuna shashaye? Ku ne kuma ku ne ba?
Ai iska ne kawai.
Eh, sa corporal. Allah a release din wayannan guda biyu. A release din su. Ku je.
Mun gode sir.
Ku je. Kai kuma fa?
Suna na Ɗahiru, yallaɓai. Ni ɗan garuwa ne. Ba aikata komai ba aka ɗauke ni aka kawo ni nan wurin.
Ok, ba laifin da kai aka ɗauko aka kawo ka nan. Ok, to shikenan, ba damuwa. Idan na ɗauke ka na tura ka kotu, in kai can sai ga alƙali kan cewa ba laifin da kai.
To yallaɓai, babu abin da na yi. Wai gani ne ga masu laifi su ma han sake su, ni me yasa za a riƙe ni yallaɓai? Haba.
Shut up! Eh, kai za. Ok, na gane. Wato kana koya mu aiki kenan. Kai za ka koya mu aiki kenan. Kana matsiyacinka. Kura fa aka kama kana tura kura fa. Amma kana so ka gaya mu kan cewa wai ga masu laifi can. Ok, kai za ka koya mu aiki kenan. Wallahi kotu zan tura ka. Kotu zan tura ka. In kai can sai ka gaya kan cewa ba laifin da kai. Waye kai? Me kake takama da shi?
Ni ba kowa ba ne yallaɓai, amma Allah ne gatana. Kuma zai saka min tare da duk jama'ar da aka zalunce su ba tare da sun yi laifin komai ba.
Na rantse sai na ci mutuncinka Da ni kake sa'in sa akan aiki na, kana so ka nuna min kai za ka koya min aiki nan. To wallahi sai ka je gidan yari. Direct sai ka je gidan yari.
Ni duk abin da zaka faɗa ka faɗa yallaɓai, amma ni na dogara ga Allah. Kuma shine kowa ya sani shine yake yin abin da a lokacin da yake so, san da yake so. Kuma ba abin mamaki ba ne yanzu haka Allah ya juya lamarin nan ka durƙusa har ƙasa ka bani haƙuri mashin mutuncin nan da kake min. Babu abin da na yi. Ba abin mamaki ba ne a wajen Allah.
Ok, ashe kuma hukaci kuka je kuka kawo mu. Ku ji fa abin da yake cewa, wai sai na durƙusa, wai a gaban ku, wai na ba shi haƙuri, wai abu ne masa. Kai, ka buɗe idonka, ka sa idonka a nawa. A nan a police station kake. A police station kake, kuma wallahi sai na hukunta ka, sai na kai kotu. Sai na kai kotu na ce maka.
Ban yi laifin komai ba.
I said shut up. Kaga, corporal, samu shi sai da Allah.
Wallahi yallaɓai, wallahi yallaɓai zaka ga.
Samu shi sai. Kuma ku zo nan wurin.
Tunda muka taho muka baro ƙauye, kin yi shiru baki ce komai ba, haka muka taho hanyar nan. Baki faɗa min yadda kuka yi da kawu Ɗanladi ba.
Kada ki damu, ki kwantar da hankalinki, kawu zai kula da komai.
Haka ne.
Yanzu matsalar mu guda ɗaya ne tak.
Wanne kenan?
Ɗahiru.
Gaskiya ka yi hauka. Ka nuna ƙuruciyarka a fili.
Kar ka damu. Tunda dai har da Allah muka dogara, na da tabbacin zai isar mana.
Barka dai. Da Allah, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri don Allah. Ka gaya mu wane ne kai. Saboda halin da ake ciki yanzu an mun kiran gaggawa daga hedikwata.
Yallaɓai, na faɗa maka ni ɗin ba kowa ba ne. Batun kuma haƙuri, wannan ba magana haƙuri ba ce. Magana ce aka yi ta ikon Allah, kai kuma kai musu. Don haka gaskiya ni a yanzu babu abin da zan yi.
Abin da ke so da kai, in ma so kake in durƙusa, zan iya durƙusa in baka haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi na yi kuskure. Insha Allah haka ba ta sake kasancewa ba. Dan Allah ka yi haƙuri. Dan girman Allah ka yi haƙuri.
Yallaɓai, duk wannan abin ba shi da amfani.
Ba ni ban san da ikon Allah ba. Wane ne da ikon Allah? Wai shi ma na magana da girman Allah.
DPO ya faɗa. Ya ce Allah shine mai yadda ya so, kuma yadda ya so haka za a yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi mun yi kuskure. Dan Allah ka yi haƙuri. Dan yanzu haka wallahi kiran gaggawa aka mai ga kwata. Kuma ban san me zai faru, dan Allah ka yi haƙuri. Mun riga mun yi magana da shi, kuma yanzu a gabanku zan sake maimaitawa. Na riga na yarda ni ne na yi kuskure bisa abin da ya faru, kuma na amsa laifina. Saboda haka na zo a gabanku Don ku zama shaida. Saboda haka a karo na biyu ina sake baka haƙuri bisa kuskuren da ne, insha Allah ba za a sake ba in Allah yadda. Farkonsa.
Morning.
Chance.
DPO.
Sa.
Ka yi kwaɓa, kuma kwaɓarka ta yi ruwa. Ina nufin gaya ma ka ɗauko dalaba ga mu.
Sorry, sir.
Saboda haka ka gaggauta tafiya headquarter. Bincike ya biyo ta kanka.
Yes, sir.
Ku yi ƙoƙari ku yi bincike mutanen da suke cells gaba ɗayansu. Ku tabbatar kun yi bincike. Idan mutum bai da laifin komai, ku sake shi. Wanda duk ya yi ƙoƙarin ba ku cin hanci don ku sake shi, ku riƙe shi. Da irin wannan muguwar ɗabi'ar ta cin hanci da rashawa shi ja muka rasa tsaro da lafiya a ƙasar nan. Abin da za mu ce da waɗannan mutane sai dai mu ce musu Allah ya isa.
Na gaya miki ko me kwantar da hankalinki za ki iya samu. ₦5, 10 shi aka tara shi ke, kin gane, kai ki wani ba matsala in Allah su yarda. A'a, ba ke kuma mana. Wannan kamar Zara. Zara ce kuwa. Zara.
Ayuba.
Zara, a tare mulki a Kaduna. Haba Zara, Zara, ta ki zubura. Kin ga Zara, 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 ke ke ke. Ai sa kan wuce.
Wata shida.
Yau oga, muna kusa da wajen.
Okay.
Amma kuma data ce take ta tsayawa wallahi.
Data kuma?
Eh. Oga, ga wayar. Amma oga, wannan wata kalar data ce naga ta yi sauri haka?
Dan crypto ne kai ko kuma mai kamfani ko kuma kawai hawa kake social media kai kallo kaga abubuwan da suka shafi addini da kuma rayuwar yau da kullum? Daga kan ma'aikata har jama'ar gari, ku gwada amfani da Aljazeera Data domin za ku gode min.
Ina masu buƙatar API documentation, ina waɗanda suka je siyan kati ta bankin su kuma suka siya da yawa ba farashin da suke buƙata ba, ina masu buƙatar biyar cables wire ɗinsu kama daga GoTV, DSTV da dai sauransu, ga dama ta musamman. Aljazeera Data mu ne lamba ɗaya muka ƙware. Ina masu harkar MoMo, masu sai da airtime na kati, muna iya san katin ku.
Aljazeera Data ta bambanta da sauran datoci na MB 15.
Aljazeera Data.
Number one data in Nigeria.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah, tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah. Masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Ranonet gidan data gidan sauƙi. Hakika kowace data Ranonet tafi.
Ranonet gidan data gidan sauƙi, ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi.
Ranonet gidan data, gidan data.
Ranonet gidan data gidan sauƙi, ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi.
Ranonet gidan data gidan sauƙi. Hakika kowace data Ranonet tafi.
Wata shida.
Hello? Baba, ya kai ni?
Ranka ya daɗe, akwai matsala.
Wace irin matsala?
Tana bibiyar ka.
Wa, Zara?
Eh, ita. Ta sa ido akan duk wani motsinka. Ya kamata ka kula da duk wani motsinka, ranka ya daɗe. Ka kula sosai.
Kar ka damu da wannan, Babawo. Ƙyale ta kawai, ba ta yi aikinta.
An gama, ranka ya daɗe.
Wata shida, wata shida. Daga wata shida, daga wata shida.
Yawa. A'a, zama bai gama ba, ya kamata mu bar wurin nan yanzu yanzun nan.
Why?
Yanzu ina ganin shigowanki sai ga Ayuba ya zo. Ina hangen shi sai waye-waye yake yi. Ya kamata mu bar wurin nan.
Oh my God, like na yi tunanin fa na tsere mai fa.
Baki tsere masa ba.
To shirya mu je saboda zama bai gama. Bibiyan mu fa Ayuba fa yake ba har yanzu. To wai shi meye matsalar shi ne wai?
Ya za ki tsere ma masa?
Ki kwantar da hankalinki Hajjaju, wannan abu ne mai sauƙi.
Wannan ba maganan kwanciyar hankali ba ne, in har ba na san na daina ganin sa ba hankali na ba zai kwanta ba. Me yake nema? Ki nemi ko nearest corner ne dan Allah ki shiga. Please be fast.
Ba damuwa. Ai kamar ma mun daina hango shi ko?
Duk da haka hankali na ba zai kwanta ba har sai mun wuce.
To Allah ya sa ba ni na bata miki rai.
Me yasa ka yi min wannan tambayar?
To wai ai gani na yi duk yanayin ki yayi wani iri, duk kin canza min fuska.
A'a, ai masoyi sunan shi masoyi. Kuma wanda yake son ka shine yake tako kafa ya zuwa har inda kake. Idan ban gode maka ba, ai ba zan aibata ka ba.
Sarki. Kin san ko? Yanzu nake da tabbacin cewa na karɓi aurenki. Kuma nan gaba ma na da kyautatan zaton zuciyarki ma zai zama ta.
Ina fatan hakan, amma ban maka alkawari ba.
Ko me yasa?
Ba komai ake bayaninsa ba, wani abin da ido ake sanin shi. Ni da kaina ba tabbas ba ne da ni. Ta yaya zan maka alkawarin zama tabbatacciya a gare ka? Ka yi haƙuri, ka ƙara dawowa wani lokacin, akwai inda zan je.
Ranka dai, wannan shi ne gidan da take zuwa idan wannan mai motar ya ɗauke ta. Sannan kuma binciken da na yi, na gano cewa zawarawa da yawa suna zuwa wannan gidan domin a haɗa su da masu kuɗin da za su dinga ba su kuɗi suna lalata da su saboda samu kuɗin shiga da za su dinga kula da iyalansu.
Ka tabbata?
Tabbas.
Ina so ku sani cewa kasuwa yanzu ta canja. Saboda haka abin da kuke samu farashinsa ya ƙaru. Saboda haka ya kamata ni ma a tallafa nawa farashin ya ɗaga. Duk abin da kuka samu nan gaba sai an rage kaso 15 zuwa 20 an kafta an ban.
Haba dan Allah.
Saboda ni ma nawa fasanta ɗin in samu ya ƙaru.
Dan Allah kaka ƙara mana haraji. Mu ma haƙuri muke yi.
Sanin kanka ne kai ma ka sani. Wannan kuɗin da kake ba mu da shi nake taimakon iyalaina kuma ga yara ƙanana marayu.
To yara marayu ni na kashe ubansu? Ko ni na ce su zama marayu? Ina ruwana? Ni a kalamai na dan Allah dan annabi ina kuma adalci akwai wacce ta ji na ambaci dole? Ta ne fa wacce ta ga za ta iya, in za a iya a zauna, in ba za a iya ba kin ga ƙofar can? Wacce ƙofar? Giwa ma wuce zan ta fita. Saboda haka wacce ta ga ba ta iya ba, ta tashi ta wacce ƙofar ta fita, ala raka taki gona.
Tab, ni dai ina nan ba inda za ni, idan na bar nan ya zan yi da matsalolin da suke kaina?
To kun gani ai, kin yi farar dabara sai ku koyi da ita. In za ku hankalta ku hankalta. Alaji shan alheri.
Jarabar duniya.
Ni kun san wani abu? Ni tun lokacin da mijina ya rasu, ya ban min yara har guda biyu. Ni ne cin su kuma ni ne shan su, ban san ya zan yi ba.
Ni kuwa mijina guduwaye ya banni da yara bakwai. Don haka ni wannan business ɗin ba zan daina iya shi ba, don da shi nake ba su ci nake ba su sha.
Tsaya ma tukun, duk wannan maganan da kuke, ni fa mijina saki na yayi. Ya tafi ya bar ni da yaran saboda zargi yake ma 'ya'yan ɗin ba nashi ba ne. To kin ga ai gwanda abi mazan a faɗi duk abin da za a faɗa da hujja ba wani abin damuwa ba ne.
Wallahi haka ni ma nake fama da nawa yaran. Yanzu haka ƙaramin yaro na ƙari ne ya fito mai a cinyan shi. Kuma an ce dole sai an yi aiki za a yanke, in ba haka ba kuma sai dai kafar ta ruɓe. Dalilin da yasa kenan nake dagewa akan a haɗa ni da alhajin birni saboda na yi sauri na samu na tara kuɗin aikin nan. Ni dai na amince.
Akan maganan da ya na 50-50. Saboda ƙaddarar mu ce a haka na bin maza. Bayan da za mu yi.
Wata shida.
E3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 Data.
Makan yi ba ta yi. E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Hafiza Husaini.
Cikin farin ciki muna sanar da al'ummarmu, masoyanmu na faɗin duniya cewa mun sake samar da wasu sabbin ofisoshi domin ƙara kusantar al'umma da ingantattun magungunan da muke samarwa. Inda muka samar da ofis ɗinmu a birnin Maiduguri, a nan Baga Road opposite Taj Bank. Mun sake buɗe muku ofis a birnin Katsina, sai kuma birnin Kwatano na jamhuriyar Benin. Ofisoshinmu sun haɗa da birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola. Muna da shi a Jalingo, muna da ofis a Daura da kuma Funtuwa da kuma birnin Minna. Sai kuma ofis ɗinmu da ke a Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. Ofisoshinmu da ke ƙasar Ghana sun haɗa da Accra da birnin Kumasi. Muna ƙara shaidawa al'ummar garin Ngaoundéré mun sake buɗe ofis ɗinmu na birnin Ngaoundéré. Muna da ofis a nan cikin birnin Abidjan, Kamaru. Muna da ofis a birnin Duwala, sai ƙasar Chadi, inda muke da ofis a nan birnin Injamena. Al'ummar ƙasar Libya, yanzu haka wakilinmu na nan a cikin Tripoli. Jama'ar da ke Saudi Arabia, muna da wakili a nan birnin Makka. Duk abin da za mu yi, za mu ci gaba da gode wa maɗaukakin sarki, domin silarsa ne ya sa muke ayyuka ake samun biyan buƙata. Musamman shahararren maganin da har yanzu bai da na biyu, wanda ya ciri tuta ya kuma samu lambobin yabo da dama a faɗin duniya, wato masturbation cleanser. Wannan magani al'ummar duniya na alfahari da shi, yanda yake magance matsaloli da cututtukan da ke damun al'umma, rashin kuzari ko ɗaukewar sha'awa ko kuma ƙarancin ruwan halitta, hatta waɗanda suka samu matsala na rashin aihuwa baki ɗaya, wannan maganin ya raba su da waɗannan cututtuka cikin yardar Allah. Ba za mu iya rintsawa ba sai mun ga murmushi a fuskar al'umma. Wannan yasa muka tsaya muka hana idanuwanmu bacci domin fitar da maganin cutar da ke addabar al'umma a yau, wato hepatitis, musamman hepatitis B wadda ke saurin yaɗuwa cikin mutane. In dai kana so ka rabu da wannan jinya gaba ɗaya, a auna ka a ce maka babu, ka samu sauƙi, ga Hepacure. Wannan maganin mun jarraba shi, Allah shine shaida, mutane da yawa sun samu sauƙi. Muna magance matsala irin na jini, matsala irin na sihiri, matsala irin na ciwon koda, matsala irin na ciwon hanta kamar yadda muka sanar muku. Muna magance cutar da ya shafi ɓangaren sikila da kuma yawan ciwon baya da kuma cutar da aka kasa gane kanta, an yi magani har an gaji ba a samu sauƙi ba. Jama'a, a yi amfani da magungunan cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Wata shida.
Ka yi haƙuri, gashi na dawo a gajiye. Ina so na shiga ciki ne na ɗan huta.
Falmata, dan Allah minti ɗaya. Kafin ki shiga akwai wani magana da nake so dama mun yi da ke.
Me kenan?
Falmata, ki haƙuri. Na yi wani katsalandan a cikin rayuwarki. Na bibiye ki kuma na gano wani sirri da kike ɓoyewa.
Na gani da idanuna kuma hankalina ya tashi sosai. Falmata, wannan rayuwar da kika ɗauka ba mai ɓullowa ba ce. Dan Allah, kar ki rufe ido ki ga duhu. Ki buɗe idon ki ga haske, hasken da zai haska ki, haskaka rayuwar ki, Falmata.
Wane ne kai? Tambayar ka nake yi, wane ne kai?
Masoyi, majinyaci, wanda zai iya sadaukar da komai, komai, Falmata, a kanki. Falmata, ba kya tunanin makomar rayuwarki da gobanki da rayuwar yaranki? Wannan rayuwar ba wani amfani da zai miki, babu abin da zai haifar miki banda da na sani.
Me yasa zaka shiga rayuwata? Me yasa zaka bibiye ni ta hanyar da ban shirya ba? Ni ba ƙanwarka ba, ba matarka ba.
Ni duk mace ina ɗaukan su a matsayin ƙanwata, ‘yar uwata ko ‘yar dangina. Kuma haka nake ji a raina.
In dai a haka za mu gina wannan alaƙar tamu, ba na buƙatar ta.
Falmata, dan Allah, dan Allah ki saurare ni. Ba ki fahimce ni ba ne. Na zo ne na taimake ki, ban zo in shiga cikin rayuwarki da wani mummunan manufa ba.
To bari ka ji in gaya ma, duk wanda zai bibiya rayuwar mutum domin ya san wani aibinsa ba masoyi ba ne.
Ki yi haƙuri, ina so na taimake ki ne.
Ta yaya? Ta hanyar saka min ido a al'amurana? Ka san halin da muke ciki? Ka san dalilin da ya sa muke wannan harkar? Ba fa muna yi don muna so ba ne. Muna yi ne don kar mu mutu da yunwa, don 'ya'yanmu. Idan mu mun san yunwa, 'ya'yanmu fa? Mutane sun daina taimako saboda Allah, sai da wata manufa. Yaya zan yi? So nake ka faɗa mini yaya zan yi idan ban yi abin da suke so ba na samu kuɗi na taimaki ahalina. Na sha gaya maka yaro na Fadil bayi da lafiya, babu wanda zai kai shi asibiti. Idan ma zai mutu sai dai ya mutu, idan ban miƙa kaina ba wuya na kake so na miƙa?
Inda za ki bani dama ki saurare ni, zan nuna miki asalin fuskata. Zan fito miki da sirri na waje. Ki bani dama, Falmata.
To bana buƙata. Bana buƙatar jin komai daga gare ka. Kawai ka tafi, bana buƙatar taimakonka.
Wai me kake nufi? Kana nufin ka haɗu da Zara'a a Kaduna kuma ta ɓace maka?
Tabbas Alhaji, na haɗu da Zara'u a Kaduna, na bi su har masaukin su da suka sauka otal da ita da Shatti, amma kuma sun guje mu.
Barkashi. Shikenan. Na gode. Albashir, a gaskiya baka ci ta zama ba. Ka je ka shirya ka kama hanya zuwa Kaduna.
Tabbas kawu na kowa ya san muna Kaduna. Kin ga kuwa zaman Kaduna bai kama mu ba, dole mu tattara kayan mu mu tafi.
Maganar ki gaskiya ne. Dole za mu tafi. Amma kafin ni, ina son ga Ɗahiru. Ina so in ji daga bakinsa akan buƙatar mu. Shati, ki je ki taho min da shi yanzun nan.
Ranka ya daɗe, sunan mahaifinta Alhaji Ali, amma ya daɗe da rasuwa. Kamfaninta yana ƙarƙashin kulawar ƙanin shi mahaifin nata wadda ake kira Kawu na Kowa. Sannan kuma shi wannan ƙanin mahaifin nata da shi da matarsa da kuma ɗansa ba su da burin da ya wuce su ƙwace wannan kamfanin ya dawo hannunsu ko ta halin ƙaƙa. Wannan dalilin ne yasa ta yi nazari, ta yi tunani, sai ta ga cewa babu wata hanya da za ta bi ta ƙwato kamfanin ta ya dawo hannunta har sai ta yi auren bogi. Saboda haka Sai ta yanke hukuncin neman mutum mai ƙaramin ƙarfi, wato talaka, wadda za ta aure shi, wadda za ta iya juya shi, ta iya sarrafa shi har zuwa lokacin da za ta samu cikar burinta.
Hakika tana da manufa mai ƙarfi.
Wannan gaskiya ne. Domin a binciken da na yi, na gano kuma na tabbatar cewa Zara mutum ce wadda take da zuciya mai kyau, tana da juriya, tana da kaifin basira, sannan kuma tana da tausayi da jin ƙai.
Na gane, baba. Good job.
Thank you.
Babawo.
Ranka ya daɗe.
Na ga abubuwa da yawa a tattare da Falmata. Abubuwa masu ba da tausayi kuma masu tsayawa zuciya.
Gaskiya ne.
Na yanke shawara. Za a kafa gidauniya wacce za ta ringa taimakawa zaurawa da 'ya'yansu. A yi musu duk abin da ya kamata.
Wannan abu ne mai kyau.
Sannan kuma akwai yaron Falmata, wato Fadil.
Fadil, okay.
Ina son duk yadda za a yi a kai shi asibiti, a mai duk abin da suke buƙata a matsayin sadakatul jariya.
An yi an gama.
Ɗanladi, kai ka zo ka zauna baka ce mana komai ba.
Haba na kowa, me kake ci na baka na zuba? Ka bi a sannu, ko ma me ke tafe da ni ai za ka ji ne. Ko sauri kake yi? Alaikum salam. Yawwa, Hajji ta zo. To gwanda ma da Allah ya sa kika shigo. Gwanda da Allah ya sa kika shigo. Daman magana da zan yi ta shafi kowa, kuma ba na son in yi ta a ce wani bai ji ba. To sai fa kowa ya yi haƙuri, mai afkuwa ta auku. Saboda haka na zo takanas ta Kano in shaida muku cewa Zara ta yi aure. Eh, Fatima Zara ta yi aure, shi nake faɗa.
Salamu alaikum. Sannan.
Barka da zuwa. Tafiya ce ta kama ni na gaggawa, shi yasa na sa aka nemo min kai. Ina son ji ina ka tsaya da naka tunanin. Ka amince? Idan ma baka amince ba, wannan ba matsala ba ce. Kawai dai ina son maganar da muka yi ta kasance sirri a tsakaninmu.
Hajiya, na amince da buƙatarki. Zan kasance miji na boge har na tsawon watanni 6.
Wata shida.
A ce downloading tun ɗazu 30% ya ƙi gaba ya ƙi baya?
Kuma gashi kai nake jira ba, domin ina son kalli wani sabon series.
Da wannan network ɗin?
Ai kuwa na yi downloading, kuma har yanzu ina da data da yawa.
Ha, to sai dai in kuɗin cefane na kike ragewa.
Abincin da ka ci yau, nama ne bai ji ba ko daɗi ne bai yi ba?
Abinci ya yi daɗi kuma akwai nama.
Kawai dai ina cikin alheri na data mai sauƙi.
Wace irin data ce wannan?
Sharu Data.
Sharu Data? Buɗe mun hotspot ɗin don gwada arziki.
Kai connecting.
Na gode miki, matata.
Gode wa Sharu Data. Yanzu ka shiga App Store da kuma Play Store domin ka sauke manhajan Sharu Data. Kuma ku je ku sauke manhajar Sharu Data a App Store ko kuma Play Store. Sannan kuma a Sharu Data ana biyan kowace irin ɗawainiya, wato bills. Sharu Data, moriya mara adadi.
A Sharu Data muna ba da kyaututtuka ga kwastomominmu mafi ƙwazo a kowane sati.
Luxury Apartment gida, Bizari Luxury Apartment masauki na. Bizari Luxury Apartment gida, Bizari Luxury Apartment masauki na. Bizari Luxury Apartment gida, Bizari Luxury Apartment masauki.
Bizari Hotels, mu ne na ɗaya wajen sanin buƙatunku.
Haba da Allah, wanga masifa da mitai kama. Haba, ni ba da tsawafi ba sai kaiwa nake ina kawowa, wai ina neman network. Wallahi ba ni sake wahal da kaina wajen sayan wata data, gwamma in rinka sayi kamar wadda nika saya tun farko.
Ka dinga hankuri. Ni ma gashi ina gwada tawa datar. In ta yi sai in buɗe maka hotspot.
Kin ga.
Kwantar da hankalinka. Ai in dai maganar data ce, to na zo maka da mafita.
Allah ma hawo.
Kwarai kuwa, shiga cikin Play Store ɗin wayarka. Amarya, shiga cikin App Store ɗin wayarki. Ku yi downloading ɗin manhajar
Wata shida.
Madallaci, wace irin magana ne mara daɗin ji haka? A ina aka taɓa yin irin wannan auren?
A yadda ka ji na gaya ma, an ɗaura Zara aure.
Haba kawo, wannan wani irin abu ne? Ta za a ce wai an aurar da Zara bayan an san cewa ina neman ta da aure, kuma an san cewa neman aure cikin aure haramun ne? Kawai daɗi, wannan ɓartan kamar dai dama akwai wata makarkashiya.
Kun ga abin da nake so, tun da yarinyar nan ta ce ba ta son sa, ya yi haƙuri, ta samu wanda take so ta aura, sai ku yi mata fatan alheri, Allah ya ba su zaman lafiya, shi kuma ya je ya samu wata. A
Yaya, wannan lamarin da sake. Sanin kowa ne duk zuri'ar nan sun shaida Albashir shine masoyin Zara na farko. Kuma ko shakka babu shi yake mata so na gaskiya. Shi ya so ta tun kafin ta fara amsa wanda take amsawa yanzu. Shi ya so ta so tsakani da Allah. Shi ya so ta saboda a ƙulla zumunci. Wannan maganar aure babu ita.
Duba, ku kwantar da hankalinku. Wannan aure kaman ba a yi ta ba. A nan ta ƙare. Domin ko Zara bata isa ta je ta ce za ta yi wani aure a wani guri ba. Albashir shi zai aure ta.
Saurara ka ji na kowa, tun da fa yarinya ta ce ba ta son sa, babu wanda ya isa ya yi mata auren dole. Wanda take so ta samu ta aura, kuma mun goyi bayan ta, mu da muke son kwanciyar hankalinta da zaman lafiyanta. Ka daina jayayya da ikon Allah. Me yasa kake yi? Kai baka yarda da kaddara ba ne?
Da Allah rufe mun baki. Har ka isa ka rusa min duk abubuwan da na shirya. Tun tun aru aru. Baka isa ba wallahi. Ta inda kuka haura, maza ku nemi inda za ku sauka da wuri.
Har na yi yawa.
A matsayin ka nawa?
A matsayina na ɗan uwan mahaifinta, wanda kuma kai da shi duk gaba da ku nake, kuma na isa in tsaya in ce a yi kaza a yi.
Wannan kuma kai kake ji. Eh? Domin ko kai kanka ka sani cewa uba kuka haɗa. Da ni da shi Aliyu, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. In dai da akwai wanda zai yi iko da abin da Aliyu ya bari, to ni ne. Kai, hatta ma yarinyan nan Zara.
To saurara ka je, ina ga kana jayayya da matsayin da kaddara ta ajiye ka a kai.
Wannan babu wata kaddara a ciki yaya. Kawai wata manaƙisa da munafurci a ƙulla don a cutar da ɗana, a tozarta rayuwarsa.
Ke ne ya ishe ki haka. Ki mana shiru, kar ki ƙara tsoma mana.
Baki a cikin maganganunmu da muke na dangi, babu ruwanki. Ki bar mu mu imu a junanmu, 'yan uwan juna, mu yi maganganunmu, mu sulhunta kanmu, babu ruwanki, naki ido ne. Ehe.
Na kowa, ba fa yau ka fara min gori ba, inda sabo na riga na saba, kuma duk inda aka jiki jaki taban jiya ne. Masha Allah, saka maka da alheri.
Amin, amin. Amma ai zakka ce yaya. Kuma duk wanda Allah ya mallaka wa dukiya ai dole ne ya fitar da zakka.
Gaskiya ne, ma na ga ina cikin mutanen farko waɗanda idan ka cire zakka kake fara kawo su a ranka. Kuma ka taimake mu da darami, ka taimake mu da damuna, babu abin da za mu ce maka illa dole mu maka godiya, mu ce Allah ya saka maka da alheri wallahi.
To yaya, ai godiya bai zama dole kai mun godiya ba yaya. Bai zama dole ba.
Aliyu, kai mutumin kirki ne. Zan faɗa a gabanka, zan faɗa a bayan idonka, kuma a duk cikinmu kai ne ka gado halin mahaifinmu. Allah ya ji kansa ya gafarta masa.
Amin.
Ya sa aljanna ce mako.
Amin summa amin, amin, amin. Na gode ƙwarai. Akwai wata buƙata da nake da ita yaya, ko kuma in ce alfarma.
Ta me fa? Faɗin ji.
Ina so ka koma birni da zama. In ya so ni zan baka gida sukutum ka zauna a can.
Ai ba za ta yi ba ta a lahira. Birni a ni ba za ka taɓa gani na je birni wai na zauna ba, ni dai in je in dawo, in je in dawo, na fi ganewa zama nan cikin karkaranmu ya fi mana daɗi gaskiya. Ba wani abu da me zai kai ni birni in je in yi. Ai abin da kake mana ma ya isa cikin ƙauye.
A'a.
Wai Me yasa zaka zama algungumi me haɗa izgili a cikin al'umma?
yaya?
Wai me izgilancin a ciki kuma me ne maka?
Kai ka fi kowa sanin abin da kamun. Da ka je ka faɗa ma Aliyu cewa yau shekara 2 kenan da ban kawo ainihin zakar da ya aiko ƙauye.
Kana kawowa din ne? Shekara 2 ina zakar take? Yanzu dai gashi ya zo ya kawo, amma shekara 2 baka kawowa, dole a faɗi. Ko ka kawo?
Dan Allah, dan Allah ku bar wannan maganar. Babu daɗi wallahi.
To ka ƙyale shi, abin da ba kazafi aka yi masa ba. Bai kawo ba, kai ka zo yanzu gashi ka kawo da kanka, shekara 2 baya kawowa. Kuma sai ya ce me san zuciya a ciki?
To bari in gaya maka, wannan kwaɗayi da ainihin son duniya da kake yi ba zai ja maka komai ba, da har kake son ka haɗa ni tsakanina da ɗan uwana. Bari in gaya maka, ba za ka taɓa jin ku, ba za ka taɓa jin tsakaninmu ba.
Dan Allah ku yi haƙuri, yaya, ku yi haƙuri.
Rabu da shi Aliyu, kamar yadda kake ɗan uwana, shi ma ɗan uwana ne.
Ka sani fa kai ɗan uba ne. Uba ne ya haɗa ku da shi, ni kuma uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Saboda haka ka gani babu akwai bambanci da yawa, ka daina ɓata lokacinka. Duk wannan munafincin da kake haɗawa ba zai yi tasiri ba tsakanina da shi, ba za ka taɓa jin tsakaninmu ba.
Abin da baka gane ba, iyayenmu mu ba su yi mana wannan horon ba. Kafin mahaifinmu ya rasu ba mu san wannan ɗan ɗakin wannan ɗan ɗakin wannan, don haka sun koyar da mu soyayya da ƙaunar juna da zumunci. Amma kai gashi kana kawo wata magana.
Oho, kai ka san wannan.
Ƙarya aka faɗi? Baka yi ba ne?
Yaya, dan Allah kai haƙuri. Yi shiru da wannan, wallahi tallahi ba ta da daɗin ji ma a tsakanin. Kai haƙuri dan Allah. Kyale shi kawai, a yi haƙuri.
A da ban yi niyyar in gaya muku wani sirri ba. To amma yanzu tunda hali yayi kuma dole zan gaya muku shi. Aliyu marigayi ya mutu, ko in ce ya rasu da baƙin cikin na kowa a zuciyarsa.
Ya Ɗanladi.
Ƙwarai da gaske.
Gashi.
Me waɗannan?
Kaya ne, ka shiga ban ɗaki ka saka. Karɓa mana.
To.
Bi sauri ka sa, ina jiran ka.
Kalli ina ta nunawa.
From the reigning director, Dan Hausa.
Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation. Ana amfani da shi tsawon sati 3 a rabu da wannan matsalar. Wannan itatuwa ne akalla sun kai kala 20 a ciki. Duk mun haɗa su ne saboda magance wannan matsala na al'aura, ƙanƙancewar gaba, saurin inzali da sauransu. Za ka yi amfani ne da shi tsawon sati 2 zuwa 3. In gabanka ya ƙanƙance ya takure, idan kana shafa wannan maganin gabanka zai sake. Yawa zai daina ƙanƙancewa. Ko da yana ƙanƙancewa zai sake, jijiyoyinka za su sake. Akwai sirrika a ciki irin su man zaitun, man kanamfari, man na'ana da sauran mayuka a ciki bi iznillah. Wannan kuma turare ne, hayaki ake da shi. Za ka yi amfani da shi saboda ko da a ce kana aikata wannan istimna'in a lokacin iska ya shiga jikinka. Domin idan iska ya shiga jikinka ne za ka ga ka je kana ta fama da magungunan sanyi iri da iri domin ka ka samu lafiya akan matsalolinka, ka ga ka kasa samun lafiya. To za ka riƙa yin wannan turaren. In akwai iska a jikinka zai dakatar da wannan iskan shi wannan turaren domin ka yi amfani da waɗannan magungunan su yi maka aiki. Saboda akwai waɗanda za ka ga sun je suna ta amfani da magunguna iri daban-daban na sanyi, su ce sun yi sun yi baya yi. To in dai ka aikata wannan istimna'in, iska yana iya shiga jikin mutum a wannan lokacin. Shi yasa muke haɗawa da wannan. To bi iznillah in aka yi amfani da shi tsawon sati 2 za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya. Akwai masu fama da ulcer. To ulcer ko ya kai shekara nawa ne a jikinka, insha Allah za ka rabu da shi muka baka wannan maganin. Akwai itatuwa daban-daban shi ma a ciki. Insha Allah za a rabu da matsalar cutar ulcer. Akwai masu fama da matsalar sanyi na mara. Iyayenmu mata suna fama da irin rikicewar al'ada ko irin jin zafi lokacin saduwa da abubuwa dai matsaloli na mata. Insha Allah idan suka yi amfani da wannan duk za su fitsarar da shi su samu lafiya sosai bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da reshe a ƙasar Nijar a cikin garin Maraɗi, sa'annan muna da reshe a ƙasar Cote d'Ivoire a cikin garin Abidjan, sa'annan muna da reshe a ƙasar Saudiya a cikin garin Makka, sa'annan muna da reshe a ƙasar Benin cikin garin Malanville, sa'annan a cikin Najeriya muna da ofis a cikin garin Kano, Lagos, Abuja, Sokoto, Maiduguri da kuma Bauchi da kuma garin Kaduna. Duk garin da kake in dai bamu da ofis a nan, za mu tura maka saƙon maganinmu ya isa gare ka cikin aminci bi iznillah.
AI Innovation Online School.
AI Innovation Online School. Babban makarantar koyon turanci a sauƙaƙe, wato a online kenan.
Lallai akwai ina kake, za ka iya karatunka a cikin wayarka.
Ga waɗanda ba su iya turanci ba da kuma waɗanda suka iya kaɗan-kaɗan, ku sani mun tanadar muku ajujuwa daban-daban tun daga matakin farko har zuwa matakin digiri.
Rajista kawai za ku yi sai kuɗin wata, a kuɗi ƙalilan za ku kammala karatunku.
Wato za ka iya karatunka ka gama a kan WhatsApp chat a cikin ƙanƙanin lokaci.
AI Innovation Online School.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gaban duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har Za ka furta min irin waɗannan maganganun?
Kada in sace ganin ka da kanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza, jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shaidani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene shi. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka. In Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar hallakarsa.
Ƙarya kake, sarkin ƙarya.
Idan ya mutu, wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Wata shida.
Aurena.
Wata shida.
Aurena.
Wata shida.
Aurena.
Wata shida aurena.
Wata shida ne ma na.
Kina iya kallo na da mijinki a da kullum.
Wata shida aurena.
Wata shida ne ma na.
Kana iya kallo na da idon ka, baby na. Eh, a wata shida tufu-tufu kai nake hari. Inda na zabura sai ƙaunar ka ta sabari. Ka riƙe ni da hannu biyu ka zare mini. Ka yi addu'a ka dace da kai mini. A wata shida.
Ni wankan ki yana mini 'yan mata.
A wata shida.
Ni dai kanki nake gini 'yan mata.
A wata shida.
Ni dai san ki yake taɓa komai na.
A wata shida.
Wayyo ba na barin ki ki sha rana.
A wata shida kai ne don ka gyara tunanina. Karkan alkawarin jiya.
Sanki ne ƙarshen tambaya.
A jikina kai ne kai mamaya.
Ki zuba mun ƙauna ta ki na kwankwada.
A wata shida kai ne zan yi wa shimfiɗa.
Haka ne a gidana ba ma faɗa.
Wata shida cif cif.
Ke na riƙe haka 'yan mata. Eh, kalar ki daban, san kirinsa daban. Kina ladabi gare ni irin na daban. Daga ni sai ke, kin ga irin haka dai. To abu yayi daɗi.